Akwai wanda suka ce kuma kaman wai abin da ya sa Nigeria ta fail ba ta je World Cup 2022 gaba, wai zalunci da aka yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wani malami daga Kano na, wai wannan hucin da Allah ya yi na yana cikin wannan shanin ga duka ya hana Nigeria zuwa World Cup 2022. Brother Ibrahim, me za ka gama wannan mutane na? Domin sun dai sun faɗi, ya kamata in gaya maka. Go ahead.
Ok, to, Brother Fuad, gaskiya ne wannan magana da suka faɗa, hala suna da hujjan da suka dogara a kansu wajen faɗan wannan magana ɗin. To, amma ni ma zan ɗan iya ce wani abu kaɗan a kai, domin shi zalunci, Allah ya haramta zalunci. Idan kuma aka yi zalunci, wato sakamakon shi masifa zai iya sauka a kan kowane irin yanayi na ɓangare, domin ya zama ya munana maka kai da kai da wanda ba kai ba ma. In dai masifa ya zo, zai iya shafan kowa, wato relevant da irrelevant zai iya shafan su. To, amma abin da za mu iya dubawa a ciki shine ba ma iya wannan ƙwallon ƙafa ko kuma shi zaluntan da aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar ba, amma ɗauka akan cewa Sheikh Abdul Jabbar wasu ɓangare ne na ba'adin mutane a Najeriya suke ganin cewa an zalunce shi. Akwai wa'anda a Najeriya suke ganin cewa ba a zalunci Sheikh Abdul Jabbar ba. To amma mu ɗauki abin da ya faru na kashe-kashe a cikin 72 hours da fara wannan ball ɗin. An kai hari filin jirgin sama a Kaduna, an kai hari a jirgin ƙasa a Kaduna wanda duka an rasa rayuka. An kashe mutane a Katsina wanda duka mutane an faɗa, kowa ya sani. To, idan ka ɗauka ka ce ɓangaren zaluncin da aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar ba shi ne ya ja wannan abin da Najeriya ta yi losing a World Cup ba. To iya wannan abin da ya faru na zub da jinannukan mutane, innocent people, mutumin da bai je ya gani ba, a zubar masa da jini ko a kashe shi. To kaga masifa zai iya saukowa ta ko ta ina. To ina tare da su in sun ce wannan zaluncin ne ya faru, zai iya yiwa su wannan hujjan su mai ƙarfi ne, kuma hakan ne, zaluncin ne, an zalunce shi. To abin da suke faruwa a Najeriya gaskiya, Brother Fuad, abubuwa ne akwai wanda ya kamata mahukunta su shigo su saka baki a gyara wannan zubar da jini da ake yi ɗin. Domin duk ƙasashen da ake zub da jini, abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata a cikin ƙasashen, domin zub da jini da ka gani, jinin mumini, Allah ya ce gwamma ya kifar da duniya gaba ɗaya akan a zub da jinin mumini guda ɗaya. To balle kuma World Cup, World Cup ɗin banza, iya Najeriya idan bata je ba, ai bai kai a kifar da duniya ba. To ka gani mutane nawa aka kashe wanda za su iya jawo wannan masifa a Najeriya. Shi Sheikh Abdul Jabbar, zaluntansa da aka yi, aka rufe shi ba tare da haƙƙi ba, shi din ma zai iya jawo wannan masifa da yake faruwa a Najeriya na rashin zaman lafiya da kuma na duk ganin ƙasan duk wani abu da ta sa na gaba daga cewa abun bai yiwu ba. To zai iya yiwuwa suna da hujjansu, kuma is possible ya yi, domin zalunci ne, kuma in masifa ta tashi tasowa takan zo ta hanyar da mutane ba su yi zaton gashi ta inda za ta zo ba, sai dai ta zo, sai dai Allah ya kiyaye.
Amin, amin, amin. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Omar. Brother Ibrahim, gashi report ya nuna cewa mutane biyu sun rasa rayukansu. Ko wata bauya wata mace wai doctor ne, ranar da aka buga wannan game ita kuma an kashe ta, da kuma wani mutumin Tanzania.